Kuma zarafin da ake ciki don a ɗan wannan lokacin da aka sami wannan rashin lafiya na Imam Zainul Abidin, kuma kamar gudanarwa ta al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan nauyin mas'uliyar kamar ta koma hannun Sayyida Zainab alaihi salam. Dan haka aka kora su da ita a ciki, kuma a hanya ma bata bari ba, tana ta farfaɗa abubuwan da suka kamata, tana musu tsokaci akan wasu abubuwan da su ba, abin da ya shafi sabaya din su mutanen da aka kora na iyalan gidan manzon Allah da kuma su azzaluman a lokaci ɗaya. A haka har suka kai ga fadar Yazidu a cikin wannan zarafin da ake ciki. Kuma kun ga dai haka ta ci gaba har aka kawo su gaban Yazidu, la'ana Allah su tabbata a gare shi, ya zo da maganganun da suka biyo baya da masu nuna maganganu na ƙasƙanci da ga iyalan gidan manzon Allah. Amma duk wannan abun, misali yanzu za mu ga mafi yawancin mata, ko da a ce suna da wasu maganganu a su, amma maybe aka faɗi wata magana guda ɗaya, sai ga gaba ɗaya sun ma rasa ma me za su ci. To amma ita sai da Zainabul Kubra, a lokacin da aka zo, shi Yazidu fa ba wai kawai an koro wasu mutane ne an kawo masa shi ya zo ya gansu ba, a'a. Shi ita wannan fadar Yazidu a wannan lokacin an haɗa wani mihrajan, an haɗa wani guri ne wanda za a gudanar da wata fati na nasara da aka ci akan saura ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi. Shirya yanayi da tsaro da sojoji da komai, saboda su sun zo ne su yi biki, su yi murna nasarar da suka ci akan gidan manzon Allah. Sannan sai aka zo da wa'annan kamamman da aka zo da su ribatattu a gaban su wa'annan mutanen. So kun gani yadda shi an shirya masa karaga, ya lankwashe kafarsa, ya yi zama irin na azzaluman masarauta, aka shigo da su sai da Zainab alaihi salam. To kun gan a hakan da ta zo ta yi wata huɗu ta shahararriya wadda ta faɗi abubuwan da suka shine addini, kuma bata taɓa gazawa ba a wannan huɗu ta buɗe cewa, na gode wa Allah wanda ya cika wa na farkon mu da imani, ya kuma cika wa na ƙarshen mu da shahada. Kun gani kamar tana gaya wa shi Yazidu cewa ga abin da su suka kalli dukkan wani abubuwa da suke faruwa ga zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ta faɗi addini, yaya menene ma addini, kuma ta faɗi menene ma dalilin da ya sa wannan abin ya faru. Misali ga Yazidu a wani lokacin ya shirya ne iya shiri saboda ya goge hasken gidan manzon Allah da kuma ambatan gidan manzon Allah. Ta ce to har abadan abada ba za ka taɓa iya goge ambatan gidan manzon Allah ba. Kun ga mu ta gaya mana cewar to ga shi fa ga wanda ma bai cewar menene yake faruwa ba, to ga abin da yake faruwa. To saboda haka shi ne tunda tarihin Sayyida Zainabul Kubra an sha faɗa sunayenta da mahaifanta da iyayenta da zuriyarsu da halayyarta duka, kowace ɗaya a nan alhamdulillah aka ce ta magana akan Sayyida Zainab, lallai kam masha Allah za a samu abin da ake buƙata. To babban abin da na yi nuni da shi a yau shine wannan abin da na yi magana a kai, tunda duk a wani yanayi da wani zamani mata dai su ne ake ba ma jagoranci da kuma shugabanci da jan da kasancewa da yara da ma kamar ma su ne ake wakilta wa duniya wajen kula da ita. Misali, ai mata su suke haifar 'ya'ya maza, kuma su suke haifar 'ya'ya mata, kuma dukan wani namiji magidanci ai yana alfahari da yadda ya kasance ɗa ga uwa mace. Kuma mafi yawanci ma a yanayi na farko da tasowar farko akan tasiranci zahiri ga mata fiye da maza, ta hanyar mata su ne da shayarwa da kulawa kafin a ce mutum ya, duk da akwai janibobi daban-daban, amma dai ta abin da na ciki Amma abin da zahiri yake nunawa kamar mata su suke rungume da gidaje. Misali, za ka ga su ne da kula da ganin yadda mutane suke da baƙi da 'yan unguwa da sauransu ne. Za ga wasu gidajen ma da yawa za ka ga masu gidan ba an cika sanin su ba ne ko ba a cika sanin mu'amalar su ba. Wasu ma ba ma mazauna ba ne saboda tafiya kasabi da sauran nema da waye. Su dai mata yawanci su ne za ka ga su ne da yara a lokaci ɗaya, kuma su suke kulawa. To wannan abin da yasa na faɗi wannan shine yana da kyau a ce mu yi ƙoƙari wajen sauke nauyin da yake kanmu don ya kasance mun gina al'ummar kuma mun yi mata abin da ya kamata. Wato mu yi tunanin wane yanayi muke so yaranmu su kasance, wato duniyar gobe me ya kamata a ce ta kasance. Abin da ake so duniyar gobe ta kasance ya danganta ne da irin tunanin da matan yau suke da shi da kuma irin abin da aka ɗora matan yau a kai. Ki yi iya ƙoƙarin ki kiga kin sauke nauyi duk da zuruf ɗin da suke tare da mu da abubuwan da suke kewaye da mu. To mu yi koyi ko ɗan yaya mu kwatanta da rayuwar Sayyida Zainabul Kubra alaihi salam. Ina mun ga a lokacin da take kewaye da zuruf da abubuwa na tashin hankali na ciki ta waje, amma ta yi ƙoƙarin sauke abubuwa. Tabbas Sayyida Zainab nadira ce a cikin halittun da Allah ta'ala ya yi, saboda haka tana da abubuwa nadirai wanda ido bai taɓa ganin shi ba. Amma amfanin yin wa'annan abubuwan da faɗarsa shine mu yi ƙoƙari ko ɗan yaya mu kwatanta a matsayin mu na wa'anda muka taɓa jin yadda take yin rayuwarta. Mu kwatanta wajen sauke nauyin yaranmu, mu ba su tarbiyyar da ya kamata, mu kwatanta wajen sauke mu'amala da zamantakewar da ya kamata a ce tana kewaye da mu. Wannan zai zama da rayuwar Sayyida Zainab alaihi salam ta yi tasiri a gare mu kuma mun amfana daga gare ta. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Amma ba zan gajiya ba, ina ta kiran cewa a lokaci ɗaya na ce goban al'umma ta danganta ne da yadda yau ɗin matan da suke ciki, to kuma gyara yadda ya kamata, kuma mu kula da rayuwarsu sosai, mu sa ido a abubuwan da suke gudana a cikin rayuwarsu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ko da aka ce mana mu masu reno ne, ba da gangan ba ne ba, sai mun tattala mun yi abin da ya kamata, kuma gwargwadon yadda ka yi ƙoƙarin tattalawa, gwargwadon natijar da za a samu. Wannan lallai yana da muhimmanci mu fahimci wannan da kyau. Kuma ya kamata ta ɓangaren 'yan uwa a taimakawa ɓangaren mata, ya zama an taimaki juna wajen gudanar da rayuwa kyakkyawa da yin abubuwan da suka kamata. Ina ga albarkacin Sayyida Zainabul Kubra wadda muka yi wannan taro don ita, kuma Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alhairi albarkacin Sayyida Zainabul Kubra, kuma ya tarbiyyar mana da yaranmu, ya tallafe mu, ya taimake mu albarkacin manzo da iyalan gidansa. Ina fatan abin da na faɗa daidai Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, wanda dai kuskure kuma daga gare ni ne, ina neman Allah ta'ala ya yafe mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah azim li wa lakum min kulli dhanbin astaghfiruhu ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tsakanin doki ko raƙumi mara sirri, to wannan tana kai har ta faɗi. Da ta faɗi sai tana gaya wa mutanen cewa ga sai da aka gaya nan ta faɗi, mu tsaya mu ɗauke ta. Suka ƙi. Haka ta fuskanci kan Imamu Husaini tana kuka, tana ce ya Imam, ga ƴarka nan a cikin daji ta faɗi. Ina cewa mutanen da su tsaya a ɗauko ta sun ƙi. Imam, ka yi wani abu. Kawai sai kan Imam ya faɗo daga cikin mashi. Da ya faɗo me zai faru? Ba za su tsaya su ɗauka ba tunda sun ta cewa shine babban ganiman su. Ita yi maza maza ta ɗauke sai da su kai ta ɗora ta. A haka ta sa kula sosai. Kuma kun ga akwai mafarkin da ta taɓa yi, take gaya ma manzon Allah lokacin manzo, take gaya mishi ya Rasulullah, na wani irin mafarki na firgici, na ga wani irin iska guguwa ya taso ya kora ni, sai da na kama wani ice, sai icen zai tumbuke, kamar ya tumbuke, ta kama reshe ya tumbuke, na kama ɗaya, wato dai ta kama rassa guda huɗu duk suka tumbuke. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata wannan babban ice da kika kama ni ne manzon Allah, zan yi wafati. Sannan kin kama ɗayan Mahaifiyarki za ta yi wafati, kin kama ɗan babanki Imam Ali zai wafati, kin kama ɗan Imam Hassan zai wafati, kin kama ɗan Imam Hussein za su yi wafati. To wannan shine babban jarabawan da za ta hau kanki, cewa za ki kasance ke kaɗai a lokacin da duk wa'annan jigajigan da ya kamata su baki kariya duk ba sa nan a wannan lokacin. Kusan a lokacin da aka haifi sai da zan koma baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sai da yayi kuka saboda wayannan masibu da za su samu sai da Zainab Kubra. To saboda haka babban abu da kuma za mu koya daga al'amarin sai da Zainab shine ibadunta. Shi kuma yana da cikin abubuwan da su sai da Hafizahullah suke koyi da shi a cikin wannan tafiyar da muke. Saboda haka za mu ga cewa tahajjud yana ƙara haske da kyawun fuska, yana gyara ɗabi'u, tahajjud kenan, yana ƙamsasa jiki. Ta yi mu ba za mu ji ƙamshin ba haka, amma yana ƙamsasa jiki. Sannan kuma yana ƙara arziki, sannan kuma yana sa mutum ya iya biyan dukkan basussukan da ake bin shi, sannan yana yaye ƙunci da damuwa. Sannan kuma wannan in ji Imam Jafar Sadiq. Saboda haka mu yi riƙo da tahajjud, don saboda akwai wasu maganganu da su sai da Hafizahullah suka yi kwanakin kai da ake hangono kullum ana so a ga bayanka, to kai kuma kar ka kwanta kana shararan bacci. Ya ce ba ta hankalin dare, raya dare. Ka raya dare da me? Ya ce da addu'o'i. Ya ce ka yi sallah, ka karanta Alkur'ani, ka nemi kyautata alaƙarka da Allah, ka tabbatar da cewa ba ka cin haram, kuma kar ka ci haƙƙin wani mutum. Wannan magana su sai da Hafizahullah ne. To ina so ƴan uwa mu waiwayi wannan maganar ya kasance cikin zuciyarmu. Sannan dan ni ina mu'amala sosai da mutanen da ba cikin ƴan uwa suke ba, gaskiya suna burge ni, ba sa wasa da sallar dare. Kun gane ai? Ba sa wasa da sallar dare. Kuma abin da za ba ku mamaki shine gari zai waye suna kan daddumansu suna azkar har rana ta fito. Sai dinga ƙibɗan cewa da ma ce ƴan uwa gaba ɗaya haka muke, mu da muke da hadafi, muke da abin da muke kamata mu isar ga al'umma. To wayannan mu muna cewa su ba su san ma me suke yi ba, amma ba sa wasa da ibada. Yana da kyau ƴan uwa a kula sosai. Kamar misali yau ranar Laraba akwai sallah biyu da ake yi, sallah raka'a biyu. Na raka'a farko za a karanta iza zulzilatu da kul huwallahu kafa uku, haka ma raka'a ta biyu. Duk wanda ya yi wannan sallah, Allah zai ɗauke mishi duhun kabari da azaban kabari har zuwa ranar tashin kiyama. To ya za a yi mu bar wannan garaɓasar ta wuce mu? Yana da kyau ƴan uwa a ɗabbaku a tabbatu da wannan. Sannan kuma ɗan maganar ƙarshen da zan yi shi ne abin da ya shafi mu'amala. Yana da kyau mu iya mu'amala. Mu'amala shine mutum. Akwai bawan Allah da aka ce ya yi shahada a Kaduna, ana ce mishi Malam Jafar. Da ya yi shahadar nan tare da wasu ƴan uwa, na ga wasu uku suka yi shahada. Ranar sadaka uku sai abokin shi ya mafarkin shi, sai ya gan shi ya ce mishi, Malam Jafar, ya ka samu lahira? Sai ya ce ai a cikin wayannan kwanaki uku mun tsallaka shingogi 70,000. Tsakanin 70,000 ko guda 70, na manta. Ya ce da mun tsallaka wayannan shingogin, duk inda muka zo a shahada muka yi, an shahadatar da mu ne, an zalunce mu ne. Sai kawai a ce wuce, wuce, wuce. Suna ta wucewa, suna ta wucewa cikin wayannan kwanaki uku, sai suka zo shinge na ƙarshe. Ya ce ya ga manya-manyan malamai, manya-manyan mutane suna tsatsaye suna zufa a wannan shingen. Ya ce ba wannan ɗan uwan, ka san wannan shingen menene? Ya ce mu'amala. Ya ce mu ma yanzu an tsayar da mu a wannan shingen na mu'amala. Ya ce an tsayar da mu, mu ma ba mu san ya za mu yi mu wuce ba. Ta yi mu wuce, insha Allah za su wuce, amma dai an tsayar da su na wani lokaci. Duk saboda kun ga ana ta cewa su wuce, su wuce, su wuce, amma an zo kan mu'amala an tsayar da su. To me yake nufi a nan? Mu'amala tana da muhimmanci a rayuwa. Mu'amala tana da muhimmanci. Mu iya mu'amala, mu iya bakinmu, mu daina yin ƙarya. Kun gani?
Mu kyautata ma makwabta, mu kyautata ma makwabta. Aka ce makwabta wanda yake kusa kusa da kai shine makwabcinka, mijinki ne, a'a ɗanki ne da sauransu, makwabcinki ne, mamanki ne, babanki ne, makwabci kusa, a yi mu'amala mai kyau. Saboda haka zan takaita a nan. Ina fatan duk abin da na faɗa za mu yi aiki da shi na mu iya mu'amala kuma mu yi koyi da rayuwar Sayyida Zainabul Kubra. Ba ko da yaushe mu dinga haɗuwa ana tunawa da ita amma ba ma ɗaukar kowane darasi. Zai yi kyau yau da.